Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin bayan mun gama tafsir kuma muka yi sallar isha'i. Gashi da yardar Allah za mu fara nazari a cikin ilmu qawa'idil lughal arabiyya, nazari cikin ƙa'idoji na harshen Larabci da muke yi a cikin wannan littafi an-nahwu al-wadihu fi qawa'idil lughal arabiyya na الشيخ Aliyu Aljarim da kuma Mustapha Amin rahimahumallah, wanda dukansu Misrawa ne, sun baiwa wannan harshe gudunmawa, musamman littattafan makaranti da ake amfana da su a duniyar yau, ɓangarorin Larabci da adabi da balaga. Sun yi wannan aiki mai yawan gaske. To ga wannan littafi na uku na primary, za mu ci gaba da karantawa kamar yadda muka gama na ɗaya, muka gama na biyu, na ukun ma ya kusan ƙarewa, kuma yau muna darasi na 101. Darasi na 101. Allah ya fahimtar da mu. Mun riga mun san abin da ake cewa na'at. Ma'anar na'at sifa. Kuma kowane harshe akwai irin wannan. Na ga wani mutum dogo. Dogo ba sifar mutumin ba ce? Na ga wani mutum gajere, ba sifarsa ba ce? Na ga wani mutum malami, na ga wani mutum ɗalibi, ko ba haka ba? To mun riga mun yi wannan tun a littafi na ɗaya. Bambanci da wannan darasi, abin da yasa ya dawo da shi a nan shine don zai kawo maka akwai annat alhaqiqi wa annat as-sababi, ay ghairul haqiqi, ghairul haqiqi. Darasin da muka karanta a makon da ya gabata, in ban manta ba, shine da yake darasin yau din ma yana kan wannan layin, ba sai an shafe ba. Dama kawai kaman ka ce jiya mun yi kaman ka ce jiya mun yi farillan alwala, yau ga sunnonin alwala. Ai sai ka ce farillan alwala da sunnonin alwala, ai ba matsala. Ka yi farillan alwala, za ka yi sunnoni, ai ba laifi ka haɗa su duka. Shine dalili. Wato ma'ana a tuna na baya shine dalili. To shi wanda muka yi din shine wannan, kuma shine wanda za mu yi. Mun fahimci cewa ja'a rajulul muhazzabu, wannan ba kura tun a littafi na ɗaya.
Amma na ɓangaren hagu, ja'ar rajulul muhazzabu akhuhu. Kalmar muhazzabu akhuhu, ai tsakanin akhuhu da rajul akwai rabita, akwai abin da ya hada su ko babu? Ja'ar rajulu almuhazzabu akhuhu, mutumin da ɗan uwansa mai ladabi ne ya zo. Ɗan uwansa mai ladabi, ashe tsakanin akhuhu da rajulu akwai mai alaka, akwai irtibat. Kun gane abin da nake nufi? To haka in ka ce hadaratis sayyidatu al'aqilatu ummuha, tsakanin ummuha da as-sayyidatu akwai alaka. To saboda haka lafazin al-muhazzabu shine na'atun ghairu haqiqi. Al-muhazzabu na'atun ne, dan na'atun ne na rajul, kuma akwai alaka tsakaninsu da akhu. Saboda haka shine mai na'at ghair haqiqi. Haka as-sayyidatu al-aqilatu, kalmar al-aqilatu shine na'at, amma sayyidatu ita ce man'ut, ita aka sifanta. Amma tsakanin ummuha da sayyidatu ai akwai alaka, dan ummu ha, ummu man as-sayyida yayi. To haka sauran ma. Saboda haka ana ce masa na'atun ghairu haqiqi, ma'ana annatu as-sababi. Darasin yau kuma annatu al-haqiqi, annatu as-sababi. Kun gani ko? Ko ba gan shi ba? Gashi nan, al-haqiqi was-sababi. النعت الحقيقي هذا منزل ضيق. Wannan gida ne mai kunci, ko ba haka ba? Wa maskanun dayiqun. Min shaqawati ibn adam almaskanu dayiqu. Daga cikin matsalar ɗan adam a duniya ya samu kuntataccen gida. In an zo kwanciyar irin zafi ɗin nan, ba dama ya fito ya kwanta a waje da shi da 'ya'ya da mata, yara maza da mata, wani ba zai samu guba. In ya fito waje ya yi shimfiɗa, abin hawa ya tashe shi, don layin ma haka yake. Layin ma da zai fito waje, da katon layi ne kan ba zai shimfiɗa, ba zan su shimfiɗa waje ba. To nan ma da ko nan ma da Allah ya sauwaƙe. Saboda haka shimfiɗa a waje a yanzu, Allahu akbar. Ka duba abu fa kaman tarihi jama'a, wallahi da kwanciyar zafi duk sai a fito waje. Wanda gidansu yake da kunci a waje za su har gari ya waye ma, wani har a kira sallah yana waje a da. Eh, har yanzu Allah ƙara kare mu. To kaga wannan hadha ismul ishara mabniyun ala sukun fi mahallin rab'i mubtada. Dayiqun fa kamar mubtada. Kaga a nan wato manzilu hadha ba manzilun shine khabar mubtada ba? Ai manzilu ne khabar mubtada, dayiqun kuma sifa natun ne ai ko. Tasallaqtu shajaratan ghalizatun tan, tasallaqtu shajaratan ghalizatan. Tasallaqa hawa abu mai wahalar hawa, baka ce rakibtul tasallaqtu sayyara, ba za ka yi tasallaqtu daraja ba. Tasallaqa irin hawa bishiya, irin hawa dutse, shine tasallaqa. Yace ya hau bishiya mai kauri. Jalastu fi saradiqi alfakhiri, na zauna a cikin rumfa ta alfarma, alfakhir wato ta alfarma, ta alfahari kenan. Ana kanafi shine suradiqu anan.
Kun gane jama'a? Asalin suradiqu kewayayyen abu, ma a haɗa bishai ko bilbina'i. Kun gane? Ana nufin katuwar rumfa da aka shirya don wani aiki na musamman, wanda ake kafa kanafi dai, manyan kanafi ɗin nan. Kaga wannan duka zaka tarar da shi natin ne da man'ut, ba matsala, haƙiƙi kuma haƙiƙi. Annatu sababi ko linnatu sababi, shi kuma hadha manzilun dayiqun fina'uhu. To a nan abin da zai gwada mana a nan shine idan wato abin namiji ne to zai bi shi, idan zakaru ne zai, idan zakaru zai bi shi, idan musanna ne zai bi shi, idan mu'annas ne zai bi shi. Shine sabon karatu kenan. Wannan na ɓangaren hagu shine sabon karatu. Hadha manzilun dayiqun fina'uhu, hu ya'udu ila manzil, manzil fina. Kaga da mace ce da ce fina'uha. Tasallaqtu shajaratan ghaliyan jiz'uha, jiz'uha ay shajara. Na hau bishiya wacce tushenta, gindin bishiyar da ake hawa da yake ɗauke da rassan, shine jiz'u, jiz'un nakhlati. Kun gane? Jalastu fi suradiqi alfakhirati ara'ikuhu. Na zauna a cikin rumfa ta alfarma wacce alfakhirati ara'iqihi, wanda ara'iq jam'u arika, ara'iki alal ara'iki yanzurun. Arika guda ɗaya me karaga, jam'insa ara'ik. Kun ji? Na'am, na'am. To nan kaga ya bi shi ara'ikuhu, haka ne, ara'ikuhu, ara'ikuhu. Kun gane? Hatani sura. To kaga nan duka ya bi ara'ikuhu din saradiqu ake nufi. Hatani suratani jamilun iba ko ibara ko ibarahuma. Waɗannan hotuna gefensu ibar abin enlargement da ake sawa a sa hoto ko? Kai, wannan an yi shi da ƙawa sosai, da ado da ado da ado. Ba ana yin kowanne da tsadan, akwai mai tsada, akwai mai arha ba? To shine ake nufi. Wannan hoto enlargement ɗinsa me ya ce? Jamilun, mai kyau ne. A kaga a nan surata ni aka ce, to saboda haka dole a ce maka ibarahuma, dole a kawo musanna a wurin. Shine sabon karatu. Ishtaraitu bisataini sharqiyan naqashuhuma, sharqiyun sharqiyan naqashuhuma. Na sayi shimfiɗu guda biyu, zanensu na gabacin duniya ne, ba garbiyu ba ne. Na yammacin duniya shine garbiyu, na gabacin, na yammacin duniya shine garbiyu, na sorry, na yammacin duniya shine garbiyu, na gabacin duniya shine sharqiyu.
Al-mashriq wal maghrib. Kun gane? Yawanci carpet, akwai ƙasashe da suka shahara, duk yawanci a gabas suke a wurin shimfiɗa carpet. Turkiya tana cikin waɗanda suka fi yin carpet mai kyau da aminci. Za a ga an ce suni'a fi Turkiya, suni'a ko masnu'un fi Turkiya, Made in Turkey. To sai ya ce maka na gaban, afartu bi ta'iraini gharibin shakkaluhuma. Athara tuntube, athara tuntube, abu ya zama kwatsam baka san shi ba. Athar bil ain, athar bi sa'i gurbi, gurbin abu atharuhu. Amma athar tuntube, na yi kicibis da ɗa'iraini. To za ka ce ɗa'iraini tsuntsaye biyu, gharibin shakluhuma, wato tsarinsu abin sha'awa. Gharib, ajib, ajib. Wani tsuntsu in ka gan shi, adon da Allah ya yi masa, kuma duk 'ya'yan da ya haifa sai ya gansu haka da wannan adon. Ko ba gari bako ba, ai bakon ma, ai da yasa aka abin da ake sa ake cewa bako, ai an zo da abin da ba sani ba ne. To abin da ba sani ba kuma shi yake ba da mamaki. Duk ɗaya ne, wayo ne kawai. In gane? To da ya ce maka ɓa'iraini, sai ce shakluhuma. Ha'ula'i banatun aqilatun ummahatuhun. Waɗannan ‘yan mata ne waɗanda suke uwayensu masu hankali ne. Uwaye jam'in uwa, ubanni jam'in uba, al'aba'u ubanni, al'ummahatu uwaye, uwa da uwa da uwa. Sakkwatawa suna da wannan wurin yayi kyau sosai, haka suke faɗa. Kai kuma uwa ka ce uwa, to da yawa uwayen uwa in da yawa fa. Iyaye, iyaye da uba da uwa duka iyaye ne ake ce musu. Uwayen da shi ne magana. Haka ne. Ko ba gane ba. Sai ashirtu ikhwanan musiran aba'uhum. Nan ma na yi mu'amala da ‘yan uwa, musiran aba'uhum, waɗanda ubanninsu, kun ji ba, ubanninsu masu wadata ne. Musir mai wadata, mu'sir akasinsa. Mu'sir, musir, musir akasinsa mu'sir. Idan aka ce musir mai wadata, mu'sir daga asru da yusru. Fa inna ma'al usri yusra, al-usru al-yusru. Yayi? Yace na yi mu'amala da ‘yan uwa waɗanda ubanninsu mawadata ne. Nan ma kaga tunda ya ce ikhwana da jam'i ko ya ce aba'uhum. Ashfaqtu ala sabi ala subiyati al-ma'dumi ahluhum. Ashfaqtu ala subiyati al-ma'dumi ahluhum. Eh? Al-mu'dimi Al-mu'dimi ahluhum. Jayyid. Na tausaya ga yara maza, sabiyu, yaro ɗaya ƙarami, subiya, yara da yawa maza, kama asib da asaba. Asib asibi, asaba asibai, mun yi gado da ku. To anan ya ce na tausaya ga yara waɗanda iyalansu al-mu'dim, marasa shi ne. To ahluhum ya jam'i ko? Saboda haka tunda subiya ne, to ahluhum yayi. To ahlu kuma dama mun sani cewa yana mulhaqun ne bi jam'i zakar salim, mulhaqun ne bi jam'i al-muzakkari as-salimi. Kun ga yarfa'u bil wawi ko wa yunsabu wa yujarru bil ya'i. Jaa ahluhum, ra'aytu ahlihim, wa jaa ahluna, ra'aytu ahlina, marartu bi ahlina. Haka ulu mulhaq ne duka. Ulu wa amiluna illiyuna wa arduna shadda wasununa wa ghairi dha alhaqa wal ahluna, wal ahluna walhiqa wal ahluna. Ahluna mulhaq ne shi, ba za ka ce jam'u zakar salim, sai ce mulhaqun bi jam'u zakar salim. An riska dai kamar yadda muka sani, ana riskar da wasu sunaye da musanna ko? Eh, sun yi kama. So aka riskar da su, aka sanya su cikin lirabin su irin na saboda anan ya shafi maka nunu saboda idafa ko ahalu hum ahaluna inda ba idafa. Mun gane jama'a? Abinda kawai ya nuna mana anan shine annatu sababi yana bin in jam'i jam'i, in mace mace, in mufradi mufradi, in mata mata, in musanna musanna, hakaza.
Kuma a subiya jam'i ne ba?
Sabiyu ba wani ce asaba ba, kana ce asaba ba, me asaba? Asibai, kuma maza ne ake ne. Nan maza, mata ma sa iya shiga cikin, amma dai asalinsa lafazin maza ne. Akwai asuba a mace.
Ba da gairi ko gairi ko.
A'a, walaysa fi nisa'i durran asaba illa allati mannat bi'itqir raqaba. Asaba, asaba bin nafsi, ita kadai ce. Sauran asaba bil ghairi ko ma al ghairi ana samun mata. Namiji, ɗa namiji da ya mace asibai ne su biyu, ko ba ka ba? Bil ghairi. Ma al ghairi fa, yar uwa da ya, ma al ghairi ko.
Wata ko itki ne.
Eh, wacce ta yanta bawa. To idan bawan da ya tafi ta yanta shi, ya ci gaba da rayuwarsa a inda ya koma, sai ya rasu, sai ya rasa magaji, ba shi da ɗa, ba shi da uba, ba ƙani, ba wa, ba magada, to ita wacce ta ‘yanta shi ita ce asibarsa, za ta zo ta karɓi dukiyar. Shi ne ya ce maka walaisa fin nisa'i ɗurran asaba illa allati mannat bi itiqir raqaba.
A cikin mata gaba ɗaya babu asibai bil nafsi. A cikin mata gaba ɗaya babu asibai bin nafsi illa allati mannat bi'itqir raqaba, sai wacce ta yi baiwa da ‘yan tabawa. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam Musa mai kifi Alaramma, me kuka ce? Me fasara me? Faɗi in ji in na sani.
النعت السببي يكون مفردا ويراعى في تدبيره وتأنيثه وبعده يراعى.
Eh? To ba mai ka'idar ba ne? To karanta ka'idar, mu karanta ka'idar mana mu ji. Me ya ce a ka'ida? Kace ka'idar ko? Annatu
Nan ma ne na nau'ai ya sa.
To ya ce annatu naw'ani. Naw'ani gyara shi za a yi. Annatu naw'ani haqiqiyyun wa sababiyyun.
Na farko mana.
Oh, babu mi ba. Wanda muka yi ɗin karatu shi ne darasin yau ko? Ah, haka ne. Annatu bi nau'aihi, na'ati da nau'insa biyun nan, haƙiƙi da sababi. Yatba'u man'utahu, yana bibiyan wanda aka siffanta masa. A ina? Fi raf'ihi, in rafa'a ne rafa'a, wa nasbihi, da fataharsa. Manzilun sai ce fina'uhu. Wa a'a, can misali nake wa jarrihi, to wa fi ta'rifihi wa tankirihi. Haka wurin in ma'arifa ne ma'arifa, in na kira ne na kira. Kun gane? Annatul haqiqi yatba'u man'utahu fawqa ma taqaddama. Shi kuma na'atul haqiqi yana bin wanda aka siffanta fawqa ma taqaddama, sama da abin da ya gabata ɗin nan. Fi ifradihi wa tathniyatihi wa jam'ihi wa fi tadhkirihi wa ta'nithihi. Hadda ta'nis da tadhkir. Kun gane? Ya zama mu'annas mu'annas, jam'i jam'i, muzakkar muzakkar, tasniya, na'am, musanna musanna. Shine ya kawo maka a nan ayyabin da muka faɗa. Suratani idaruhuma. Annatu sababi yakunu mufradan wa yura'a fi tadhkirihi wa ta'nithihi ma ba'dahu. Ana kiyayewa a tazkirinsa in muzakkar ne da ta'anisinsa ma ba'dahu, abin da yake bayansa. Da ya ce maka haza manzilun dayyqun, sai ya ce maka fina'uhu. Ana kiyayewa bina'uhu mufradi ne saboda manzilun ma mufradi ne, an kiyaye maka mufradancinsa. Haka in muzakkari, in mu'annasi ya kiyaye maka wannan. Kun gane? Ka gane malam ta mai tambaya?
Na karanta ka'idan ne a bayani da ya farko sai na samu
Eh.
Wannan na a sababin nan. Nan da aka ce Na tambayar na shi ne a hakiki na ake alama bin bayyukun.
Yakunu mufradan. Eh.
Bayyukun ita ce na
Eh.
Nan da aka zo a sababi.
Eh.
Alama bin bayyukun bila'u.
Eh. To mene Me? Abu malam. Hadha manzilun. Me dayiqun din na me?
Na manzilin.
Ha? To shine me kenan?
Shine na.
Dalilin da yasa aka ce maka sababi saboda alaƙar manzilun da fina'uhu. Amma ai dayiqun shine sifar manzil. Gida wanne iri dayiqun?
Ka gane wannan.
To wanne ne ba gane ba? Tunda ya gane wannan.
Ka'idar ya ce na asibabin nan.
Na'am.
Yana kasancewa mufradi ne.
Eh.
Kenan zai zama a koda yaushe mufradi. Kenan ba na fahimci wannan ka'idar.
Eh, amma wayura'a.
Yanzu shine wa ira'atu tahdidu wa ta'rifu ma ba'dahu.
Eh, ma abin da yake bayan sa ake lura da shi.
Na'am.
Kaga a nan da ya ce maka fina'uhu, eh?
Hatani suratani.
Eh.
Sai ya ce jamilu, bai ce jamilatani ba.
Aha, jamilun me itarahuma. Na'am.
Shine magana.
Haka ne, haka ne.
Yana zuwa ce jamila tani.
Eh, kuma ba za a faɗa ba. Na'am. Na'am. Wacce? Ai ba wannan kawai ba. Da shi haza manzilun dayyiqun fina'uhu. Kaga kashin farko ko? Da hatani suratani jamilun itarahuma. Ai duk suna bukatan a yi lirabin su. Ha? To kai mana ka kawo mana rana ta yau. Ko ba a so? Jama'a muna so ko ba ma so? To yayi ya kawo mana rana ta yau. Sannan darasin gaba in Allah ya kai mu, na'ati yakan zama jumla. A ganin duka mufradi ne. Dan na'ati duka mufradi ne, kamar yadda ya ce maka a baya can, ismu kana da khabaruhu, khabaru kana, mutada da labari. Labarin mubtada zai zama jumla ismiya, zai zama jumla, zai zama shubuhu jumla. Shubuhu jumla jari da majruri ko zarf, zarful makan aw zarfu az-zaman. Haka khabaru kana, kana an-nasu yadhhabuna, nasu ismu, yadhhabuna jumla, kuma ita ce khabar. Haka za a nan za mu karanta insha Allah ta'ala, na'at yakan zama mai jumla.
Wala ko tambaya.
Bismillah.
Can asibiyatin nan aka ce jam'in yara maza ko?
Eh.
Don an ce asibiyanu shi ne zama kuɗin su kenan maza da mata.
Duk maza ne.
Don ma maza ne.
Duk maza ne, kaman ka ce fitiyatu, fitiyanu, waje a fitiyat, me ce fitiyatun? Innahum fitiyatun amanu bi rabbihim. Fitiyatun, fitiyatun, me ce fitiyatun? Ai amanu zai nuna maka waye nawa. A mai tambayar da ya faɗa, amanu, fitiyatun amanu sun zama me? Yawa, to fitiyanu fa, fitiyanul islam su me? A to ka gani kenan, ka yadda. To suna nan da yawa irinsu, ka gani, suna nan da yawa irinsu waɗanda haka yake kuma ba mai canja musu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Aka ji a bakinsu.
Gaskiya akwai abubuwa.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.